Sashen Hausa na BBC akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke fata kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce membobin ƙawance za su tabbatar da samuwar kuɗaɗen tsaro a bana. Wani jami'in Amurka ya gana da shugabannin Isra'ila a birnin Kudus domin tattauna hanyoyin kaucewa barkewar rikici da mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Tarayyar Afirka ta buƙaci mahukunta a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da su haɗa kai da ƙasashe makwabta don kawo ƙarshen hare-haren 'yan tawaye. A Najeriya kuwa, rundunar sojan saman ƙasar ta ce jiragen yakinta sun hallaka gwamman 'yan fashin daji a jihar Katsina. To koya al'amarin ya faru?
Wani ƙauye a nan Kankara Local Government, ana kiran wurin Gidan Kare. Suna zama wurin, sai wayansu 'yan bindiga kuma a babura daban-daban sun same su a wurin. Su kusan 100 su aka ba da izini, aka ce to ya kamata a clearing out nasu.
To duka waɗannan na nan tafe bayan kun saurari labarin duniya. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce mambobin ƙawance za su tabbatar da samuwar kuɗaɗen tsaro a bana. Jens Stoltenberg ya ƙara da cewa akalla kashi 20 cikin 31 na mambobin ƙungiyar ta NATO za su kashe sama da kashi 2 na kudadensu a fannin tsaro. Ya kuma bayyana mahimmancin shigar da makamai ƙasar Ukraine domin ɗorewar tsaron. Yayin da yake jawabi gabanin babban taron NATO da za a gudanar a Washington cikin watan Yuli. Taron da ake sare zai mayar da hankali akan gyaran baraka tsakanin ƙasashen ƙungiyar da kuma batutuwan inganta tsaro. Ya tabbatar da cewa shugabannin NATO za su ƙara jajircewa domin kaiwa babban matsayi. A ƙarshen makon da ya gabata ne Kyiv ta tabbatar da rashin amincewa da buƙatar Rasha ta karɓe wani yanki na Ukraine da kuma dakatar da aniyar shigar ƙungiyar tsaro ta NATO.
At the summit, I expect allied leaders to agree for NATO to lead the coordination.
Mr. Stoltenberg yake cewa bayan taro ina sa rai ƙasashen ƙawance su amince NATO ta jagoranci shiri da kuma samarwa Ukraine horaswa da kuma taimakon tsaro. A watannin baya Donald Trump ya tayar da kura bayan ya ce idan aka sake zabensa ba zai kare ƙasashen da suka ƙi zuba kuɗaɗe a ƙungiyar tsaron ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rusa majalisar yaƙin ƙasar. Sanarwar ta biyo bayan ficewar Benny Gantz, wani tsohon janar mai matsakaicin ra'ayi daga gwamnati, wanda ya yi korafin cewa gwamnatin Netanyahu ta rasa manufa a yaƙin da take yi a Gaza. Ministoci daga ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi da suka hada da Itamar Ben Gvir sun buƙaci samun gurbi a majalisar. Wakilin BBC a birnin Kudus ya ce Mr. Netanyahu ya rusa majalisar yaƙin ne don kaucewa batawa da ƙasashen ƙawance. Ana sa rai zai ɗauki wasu matakai masu tsauri a kan yaƙin nan gaba kaɗan lokacin wani ƙwarya-ƙwaryen taro. Wani jami'in Amurka ya gana da shugabannin Isra'ila a birnin Kudus domin tattauna hanyoyin kaucewa barkewar rikici da mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Wakilin musamman a fadar White House, Amos Hochstein, ya tattauna da shugaban Isra'ila Isaac Herzog da Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ziyarar tasa ta biyo bayan gargaɗin kakakin rundunar sojin Isra'ila Daniel Hagari, wanda ya ce ƙungiyar Hezbollah ta sanya Isra'ila cikin wani mummunan yanayi wanda ka iya haifar da mummunan sakamako ga yankin. Tun lokacin da aka fara yaƙin Gaza, kusan kullum ana musayar wuta tsakanin Hezbollah da sojojin Isra'ila akan iyakar ƙasar. Al'amarin da ke sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane tare da tilasta wa iyalai barin mahallansu ba tare da sun shirya ba. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. China ta kaddamar da bincike kan naman aladen da ya fito daga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai a wani abu mai kama da ramuwar gayya. A makon da ya gabata, ƙungiyar EU ta yanke shawarar sanya haraji kashi 40 kan motoci masu amfani da lantarki da China ta ƙirƙira. Alamu na nuni da cewa Beijing za ta iya sanya wa ƙungiyar EU haraji a ƙarshen binciken da take gudanarwa.
Not all subsidies are the same. The European Union are strictly in line with
Mai magana da yawun ƙungiyar EU Olaf Gill yake cewa babu tallafin da ya kama da wani, don haka ƙungiyar Tarayyar Turai na aiki daidai da tsarin da Hukumar Kasuwanci ta Duniya ta tanadi. A shekarar da ta gabata, ƙasar China ta yi wa EU cinikin sinadarai da kayayyakin da ake samu daga naman alade na kusan dala biliyan 3. Tarayyar Afirka ta buƙaci mahukunta a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da su haɗa kai da ƙasashe makwabta don kawo ƙarshen hare-haren 'yan tawayen ADF da suka kashe mutane 150 a wannan wata.
The head of the African Union Commission, Moussa Faki Mahamat, said he had learned with dismay of the
Wakilin BBC ya ce shugaban AU Musa Faki Muhammad ya bayyana takaici game da ƙaruwar kisan kiyashin da ake yi wa fararen hula a gabashin Congo. Ya bayyana su a matsayin 'yan ta'adda da ke barazana a yankin. Ƙungiyar 'yan tawayen ta shafe fiye da shekaru 20 tana gudanar da ayyukanta daga arewacin lardin Kivu. A shekara ta 2021 sojin Uganda suka kaddamar da farmaki kan ƙungiyar ta ADF, yunkurin da bai raunata ƙarfin ƙungiyar ba tun a wancan lokaci. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce kai makaman ƙasashen yamma babu ƙaƙƙautawa wani muhimmin lamari ne ga ƙoƙarin Ukraine na kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ta faro sama da shekaru 2 a ƙasarta. Wannan jawabi na Mr. Stoltenberg na zuwa ne bayan wani babban taro a Switzerland ya goyi bayan hukumomin birnin Kyiv na ƙin bayar da kai ga buƙatun Rasha. Rasha dai ta nemi Ukraine ta bar mata wasu yankuna da ta mamaye, sannan ta watsar da aniyarta ta shiga ƙungiyar NATO. Muktar Adamu Bawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Da yake jawabi yayin wani taro a birnin Washington, Mr. Jens Stoltenberg ya ce babu wani sassauci a goyon bayan da suke baiwa Ukraine, kuma ya ba da tabbacin cewa a yayin wani taron koli da za su yi cikin watan gobe, shugabannin ƙungiyar NATO za su ɗauki mataki don ganin ƙawancen tsaron ƙasashen ya ɗauki wani gagarumin matsayi. Mr. Jens Stoltenberg ya dai jaddada cewa ba shakka hukumomin Kiev suna buƙatar makamai don cin nasarar samun tabbatuwar zaman lafiya.
At the summit, I expect allied leaders to agree for NATO to lead the coordination.
A taron kolin da za a yi, ina sa ran shugabannin ƙawance za su amincewa NATO ta jagoranci tsara ayyuka da samar da tallafin tsaro da ayyukan horaswa ga Ukraine. Girman hancin goyon bayanmu na tsawon lokaci shine zai sa hukumomin birnin Moscow cikin hanzari su gane cewa ba su isa su sa mu ci gaba da jira ba, kuma babu daɗewa za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Lamarin dai zai iya zama tamkar wani akasi, amma hanyar cimma zaman lafiya ita ce samar da ƙarin makamai ga Ukraine.
To a gaishe da Muktar Adamu Bawa. Daga batun ƙungiyar tsaro ta NATO sai Najeriya, inda rundunar sojin saman ƙasar ta ce jiragen yakinta sun hallaka 'yan fashin daji fiye da 80 a wani hari da suka kai ranar Asabar da ta wuce a jihar Katsina. Ta ce ta halaka waɗanda ta kira 'yan ta'adda ne a wata maɓoyarsu da ke ƙauyen Gidan Kare na mazaɓar Ruwan Godiya a ƙaramar hukumar Faskari. A cewar ta, harin ya zama wajibi bayan bayanan sirri da ta samu na cewa 'yan fashin daji su fiye da 100 suna ta ƙona gidaje a wani ƙauye mai nisan kilomita 5 daga Gidan Kare. Don jin cikakken bayani, na tuntuɓi mai magana da yawun rundunar sojin saman ta Najeriya, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, inda na fara da tambayarsa ƙarin bayani.
Mun samu intelligence cewa wasu 'yan bindiga sun shigo wani ƙauye a nan Kankara Local Government. Ana kiran wurin Gidan Kare. Sun je wurin, suka je suka fara na gidajen mutane a wurin. A yi sace-sace, a ƙwace, a wuce. Da muka ji wannan labarin, sai aka aika jiragen su je a ga me ke faruwa. Lalle da aka kai wurin, sai aka gan sun gama kone-konen, amma an gan babura guda abin 12 suna barin garin bayan an gama kone-konen. Sai sun je dai su je su taru da sauran yan bindigan da suka yi wannan kone-konen tare. Suka kai wurin, suka zo na wurin, suna zama wurin, sai wayansu yan bindigan kuma a babura daban-daban sun same su a wurin.
Yadda suka zo na kamar ba su ma ba su da idea cewa ana kallon su ko za a zo a yi bombing su ko abu nan, sun zo na kawai kuma da dare ne wani abu. To da aka ga wannan opportunity ta presenting kanta, sai aka ce to lallai wannan very good opportunity ne, domin su kusan 100 a wannan wuri aka ga su da babura sun kusan 50 a wurin. Su aka ba da izini aka ce to ya kamata clearing down su. So abin da ya sa ke aka kai wannan harin, kuma da yardan Allah an samu nasara, domin banda report da muka samu a namu intelligence din state government na Katsina ma su ma sun confirming cewa an yi nasara sosai, kuma an kashe mutane da sun fi 80, between 80 and 100, 80 da 100, kuma baburan su kusan 45 da aka ga an koko.
Rahotanni sun bayyana cewa daba-daba ce da su a cikin daji gurare daban-daban. To kowace daba kuka yi nasarar tarwatsawa?
Abin da muka ji daga wurin state government din Katsina shine wayannan yan bindiga da aka ce suna nan da suna aiki da wani sunan shi Yusuf Yellow da wani dan bindiga kuma sunan shi Rabe Imani. A mu dai inda in mun kai hari, mu ba ruwanmu da ko suna wani group ne ko suna bin waye ne, mu dai kawai dan bindiga dan bindiga ne, criminal criminal ne, ba ruwanmu da ko yana bin wani group ne ko mai once kana da bindiga, kana da babur, kuma kana ƙone gidajen mutane, kana kashe innocent civilians, ba za mu barka ba. Namu kenan. Amma inda muka ji labarin da muka ji daga wurin state government, domin su suke da state din, wataƙila su suna da information da ba mu da shi, sun ce wayannan mutanen su suna nan suna bin wayannan mutane guda biyu, wayannan bindiga guda biyu.
Lugudan wutar da kuka yi, shin bai shafi farar hula ba?
A yanzu da ba mu ji cewa wannan abin ya shafi wani farin hula ba ko wani civilian ba. Domin yadda muka gan bidiyon da muka gani, da suka gama ƙone ƙauyen, sun bar ƙauyen, sun je wani wuri sun zauna ne a wurin. Kuma ba mu gan sun tafi da kidnap victims ba, ba mu gan sun jawo sun mutane sun tafi da su ba. Kawai sun gama abin da ya kawo su, sun je zauna wani wuri suna ɗan huta, suna shakatawan su.
Air Vice Marshal Edward Gabkwet, mai magana da yawun rundunar sojin saman Najeriya. To daga nasarar rundunar sojin sama a Najeriya za mu je ƙasar Zimbabwe, inda 'yan sanda suka tabbatar da kama magoya bayan 'yan adawa su 70 waɗanda suka gudanar da taro a jiya. An yi kaman ne a gidan wani ɗan adawa na jam'iyyar CCC da ake kira Citizens Coalition for Change da Ingilishi. Ƙungiyar ta zargi 'yan sanda da keta ka'idar aiki wajen tarwatsa taron da hukuma bata haramta ba. Ga fasarar rahoton Shingai Yoka.
Shugabannin matasan jam'iyyar CCC, wato Citizens Coalition for Change, na taro ne domin tunawa da ranar yara ta Afirka lokacin da 'yan sanda suka kai musu hari. Ba tare da wani gargaɗi ba, 'yan sandan sun kutsa gidan wani madugun adawa inda suka harba barkonon tsohuwa tare da kwashe mutane, kamar yadda lauyansu ya sanar. Gidan na wani jigo ne na jam'iyyar ta CCC mai suna Jameson Timba, wanda baya cikin waɗanda ke halartar taron. 'Yan sanda sun ce 'yan jam'iyyar ba su nemi izini ba kafin gudanar da taron, amma dai lauyansu ya ce babu wata doka da aka saba, saboda a cikin gida suke taron, ba a wani dandali da ake neman bukatan izinin hukuma ba. Ana sa ran a gobe Talata ne za a gurfanar da su a gaban kuliya.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton Shingai Yoka. Yanzu kuma sai labarin wasanni. A gasar cin kofin nahiyar Turai, rana ta huɗu kenan da ƙasashe ke gumurzu, kuma yanzu haka Faransa ce ke fafatawa da Austria. Kai tsaye ina tare da Awal Ahmad Janyau. Awal, wani hali ake ciki?
To Zulaiha, yanzu haka dai ana kusan dab da zuwa hutun rabin lokaci ne a wannan fafata da Faransa ke yi da Austria. Kuma kafin na shigo wannan ɗaki, ita har Faransa ta samu wato hurumi na zira ƙwallo ɗaya a ragar Austria. Kuma kin san dama na san duniya hankalinsu zai koma ne kan Mbappe, sabon ɗan ƙwallon wato Real Madrid, wanda shi ne ya kawo hari a ragar Austria, amma kuma duk da cewa wato su 'yan bayan Austria suna ƙoƙarin tare ƙwallon, amma sai ta faɗa raga, wato sun ci kansu kenan.
Gaskiya sun ci kansu da kansu.
Eh.
To ko wasannin na bayar da mamaki a wannan karan?
E, lallai kan sun fara bayar da mamaki, duk da cewa ita Jamus da ta fara buɗe wato wannan gasa da ake a ƙasarta ta ci wato Scotland ƙwallo 5-1. Amma ɗazun nan Belgium wato ita ce ta bada mamaki irin yadda ta bari Slovakia ta ci ta 1-0, wanda idan wanda suka san harkar ƙwallo sun san irin Belgium tana da zara ta 'yan ƙwallo irin su ɗan wasan Manchester City De Bruyne, ga su Doku, ga Lukaku.
Gaskiya tunda har kirari ake mata cewa tana da kyau.
Yauwa, ai an daɗe ana mata hasashen cewa ya ma kamata a ce ta ci wato wannan gasa da daɗewa. So amma kuma kila ba za a iya cewa ba ta da rabo ba, tunda an san abin da ya faru da ƙungiyoyi kamar su Portugal, wasanta na farko da kyar ma ta sha a rukuni, ga Argentina, Saudiya ta fara cinta a gasa kuma ta je ta lashe kofin. To akwai dai wasanni, Ingila ma ta yi ƙoƙari domin duk da ta sha da kyar a wasanta na farko. Sannan wasan da za a kalla kila gaba shine irin gumurzun da za a yi tsakanin Spain da Italiya, duk da dukkaninsu sun ci wato wasanninsu na farko. Kuma kin san cewa suna ɗaya daga cikin manyan ƙasashe wato waɗanda suka shahara a fagen ƙwallon ƙafa.
To haka ike. To a gaishe da Awal Ahmad Janyau da labarin wasanni. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To madalla. Masana a fannin fassara sun bayyana akwai buƙatar masu aikin fassara su riƙa aiki da wasu matakai domin cimma manufar bai ɗaya. Sun dai jaddada muhimmancin tuntuɓa da samun cikakken horo har ma da kayan aikin fassara. Farfesa Salisu Ahmad Yakasai na sashen nazarin harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya yi wa Zubair Ahmad ƙarin bayani kan yadda ya kamata a yi fassara a kafafen watsa labarai.
To gaskiya aikin fassara aiki ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma gaba ɗaya. Kusan ba wani ɓangare na rayuwa wanda ba za su iya yin aiki ko su fa'idantu da shi ba. To sai dai kuma a yayin da ake gabatar da shi kuma za ka samu shi akwai kurakurai da yawa da ake tafkawa. Mu da muke nazarin abin da ya shafi wannan aiki na fassara, a wani lokaci ma har da abin da ya haɗa da tafinta, za ka samu cewa mukan waiwayi abubuwan da suke faruwa a kafafen yaɗa labarai wanda suka haɗa da gidajen rediyo da talabijin da jarida da mujallu da kuma waɗannan na a kafafen sada zumunta. To mun lura cewa za ga mutane da dama wato kawai duk abin da ya zo ga ransu kawai sai su rubuta kuma a kwaɓa shi haka nan. Amma harshe kamar yadda muka sani abu ne wanda yake kammalalle kuma mai tsari. So da haka lalle in ba waɗannan aka bi tsare-tsaren ba, za ka samu shi ana samun kurakurai da dama.
Akwai sababbin kalmomi da ke fitowa na kimiyya waɗanda yake suna da wahalar fassarawa ne. Shin akwai wasu dabaru da za a yi don ganin cewa an fassara su?
Eh, akwai hanyoyi da dama da ake bi. Yanzu kwanan nan ba da daɗewa mun yi wani taron ƙara wa juna ilimi, sai aka ɗauki waɗannan cututtuka ga misali guda uku, HIV da AIDS da Ebola. Sai muka tara likitoci, mu kuma masana ɓangaren abin da ya shafi harshe, aka tattara mu gaba ɗaya. Sai aka duba kalmomi na fannu waɗanda suka shafi waɗannan ɓangarori da yawa, aka tara su da yawa. An yi aikin fassarar cikin Hausa da Yoruba da Igbo. So abin da aka yi shine sai zamanto ga likita ga jami'an kiwon lafiya, sai mu tuntuɓe su. Alal misali, me ake nufi da Ebola? So daga likitoci su yi mana bayani, nau'i ne na cuta mai siffa kaza kaza kaza. Mu kuma daga nan nan da nan sai mu raɗa mata suna. To ta haka ne aka samu tarin kalmomi aka fassara. To kuma kawo yanzu ma da muke magana akwai fannoni da yawa waɗanda suke na fasaha da kimiyya, irin wannan salon shine ke tahowa. To yadda duk ake samun irin wannan, zaka samu yau da gobe muna sauraron abin da ke faruwa a kafafen yaɗa labarai, irin waɗannan kurakuran suna bayyana. A wasu lokutan ma za ka ga kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje kamar BBC ko Deutsche Welle ko RFI har ma sukan fi na nan gida a wasu lokuta bibiyar irin waɗannan ƙa'idoji. A wasu lokuta za ka ga mutane kawai sukan ɗauka idan harshen Hausa ce ko fassara ce kawai sai a yi, ba tare da an samu horo ba, ba tare da an yi karatun abun ba, ba tare da kuma ana tuntuɓar juna ba. Yanzu ka ga misali, idan ka duba kafafen yaɗa labarai da muke da su yanzu da yawa, kamar irin FMF ɗin nan, wato.
Wato inda so samu ne su riƙa yin ƙawance da junansu, inda zai zamanto wato idan wani abu ya taso za su tuntuɓi kansu. A wasu lokuta kuma za ka ga wato ga kalmomin an same su, amma ba mu da yadda za mu fassara su. So mukan koma ga irin aikin da suke yi. Don la'akari da aikin da kalmomin suke yana taimakawa wajen samar wannan kalma ɗin wato suna wanda mutane nan da nan za su yi amfani da ita. Kuma kar ka manta cewa muna la'akari da sauran 'yan uwanmu da ke ƙauye da karkara. Kar ya zamanto cikin birni ne kawai in mun fahimta shikenan an gama, ba a gama ba.
Gafarta malam, akwai wasu kalmomin da suke cewa ana iya samun takwarorinsu a Hausa. Kamar yanzu cutar corona sun kira ta mashaƙo, ko sun kira ta sarƙewa, wanda akwai cututtuka masu kama da haka nan. Shin barin su ɗin kamar yadda kace shine mafi dacewa, ko kuma dai a yi ƙoƙarin a samar da in har suna da takwara a harshen Hausa?
To abin da ke faruwa shine galibi duk kalmar da ka gani kowace guda ɗaya za ta iya samun ma'ana ɗaya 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 guda 10. To abin da muke la'akari da shi shine muhallin da ta fito. To muhallin da ta fito shine yake share fagen fahimtar irin yadda za a bayyana ta. To amma idan alal misali irin waɗannan a kalmomi ne waɗanda suka shafi lafiya kuma suka shafi al'umma, to haɗuwan nan tsakanin waɗanda nauyin isar da saƙonni ga al'umma yake kansu, to su ne ya kamata su tattauna a junansu, su yi ittifaƙi domin a samu sauƙi ta yadda kafar a yaɗa labarai ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu, wanda duk za a yi magana to a faɗi abu guda. To idan kuma ya zama to ba a samu wato ma'ana ɗin ba, a hausantar da waɗannan kalmomi, domin za ka samu cewa wato harshen Hausa wato yana da cikin harsuna waɗanda suke sarrafa kalmomi na duniya ma cikin sauƙi. Duk irin yadda wani harshe ya zo aka faɗe shi, za ga za a iya lanƙwasa shi a Hausance. Yanzu ga misalin ka ɗauki, akwai ƙwayoyin saututtuka da dama waɗanda akwai su a Larabci, amma a Hausa babu. So a wasu lokuta din idan an zo ga irin waɗannan, in ba mu da waɗannan saututtukan, sai mu dawo ga irin namu saututtukan domin su dace. In kuma ba haka ba, irin waɗannan kalmomin sai a bar su haka nan yadda suke, a ambace su ta yadda za ga sannu a hankali kowa ya san su. A wasu lokuta kuma za ka ga wato bayani ne dogo mai tsawo shine zai kai ga fassara ko ya fito da ainihin abin da ake buƙata.
Wannan ya zo daidai tambayar da nake so in maka. Akwai wani abu da ke cima kafafen watsa labarai tuwo a ƙwarya wajen fassara wasu kalmomi. Kamar wasu kalmomi ba su don kalma ɗaya tilo a takwaran harshe kamar Hausa da za su fassara shi. Yanzu alal misali kamar skull a Hausance yana nufin kamar ƙoƙon kai, wasu sukan ce ƙashin kai. To yanzu akwai kalmomi irin social media wanda yanzu Hausawa ma na ƙoƙarin yawo da kalmar maimakon fassara ta a matsayin shafin sada zumunta. Me za ka ce kan irin waɗannan?
Abin da yake faruwa shine a waɗansu lokuta mutane waɗanda ba a fannin nazarin harshen suke ba, sukan ɗokanta. Da yawa sun fi so a samu sha yanzu magani yanzu, kalma ɗaya a samu lallai kwatankwacin kalmar ya dace, kuma ba lallai ba ne haka ya faru, domin kowane harshe yana da abin da muke kira zubi da tsari, wato structure. Idan ka ambaci harshe A, B, C, to za ga kowanne yana da nasa. A waɗansu lokuta akan samu wato a gamo da katar cewa abin da wannan harshe ya mallaka, wannan ɗin ma ya mallaka, amma ba yana nufin cewa komai ɗaya suke ba. To su da haka a mafi yawan lokuta za ka ga waɗansu abubuwan da babu su sai an yi dogon bayani kafin ainihin ma'anar da ake nufi ta fito. Ka gani? Amma waɗansu za ka ga lalle sun ɗokanta, so suke kawai da ka ce rashin lafiya kaza ko kalma kaza, to a ce ga ma'anarta. To shi yasa mu mun fi komawa ga abin da muke kira muhalli na magana. Muhallin da kalma ta fito, to shi ya fi cancanta ya share maka fagen samar da fassara ta cikin sauƙi. Za ka samu kamar yadda nace, kowace kalma guda ɗaya za ka samu cewa za ta iya ɗaukan ma'anoni wajen guda 10. Ka gani? Kuma da yake kalmomi da jimloli abubuwa ne waɗanda da'iman muna samar da su domin ɗorewar harshe ɗin. To za ka cewa waɗansu suna ganin lalle sai an yi haka, amma ba lalle ba ne. Harshe kumshiyarsa tana bambanta, shi yasa waɗansu harsunan za ka cewa sai sun yi bayani dogo mai tsawo sannan za a samu biyan buƙata. Matuƙar aka ce ga kalma kaza za a bayyana ta haka, sai ga cewa ba a fahimta ba, ko kuma bata fito da ainihin saƙon ba. Ka gani? To shi yasa wasu lokuta ɗin yanaye-yanayen duka biyu suna faruwa. A wasu lokuta akan samu gamo da katar cewa wato idan an faɗi wata kalma, to sai ga cewa an samu dacewar wata takwarata, shi kenan ta dace. A wasu lokutan kuma sai an yi bayani.
Sannan ne mutane za su fahimta.
Kun daɗe kuna bayani, kama rubuce-rubuce daban-daban akan ita fassara kanta. Ko za ka yi mana ƙarin bayani abin da ya bambanta kamar fassara ta insha'i, irin rubutun zube, da kuma irin ta kafafen watsa labarai?
To, kusan ita fassara kamar yadda muka sani, akwai nau'i iri-iri wanda ake da shi, kuma kowanne daga ciki, muhimmin abu daga ciki shine samar da bayanai waɗanda suke daga harshe na farko ko harshen asali zuwa harshen dabi ko harshen karɓa. To, a kowane irin yanayi aka samu, mun fi kallon, wato mu ce mu ɗauke su ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko wanda dukkanin waɗanda ka ambata suna iya faɗowa ciki, muna iya ce kamar fassara ta adabi, wanda duk waɗannan rukunin suna iya faɗowa. Abinda mukan ba da shawara shine a yi la'akari da matanin da za a fassara ɗin. In an karanta shi an fahimta, to sannan kuma a amfani da shawarwari waɗanda aka bayar ko matakai waɗanda za a bi su sannu-sannu a ga cewa an yi fassara. Ɗaya ɓangaren shine mai ɗan wahala, wanda ya shafi fassarar fasaha da kimiyya. Kowanne daga shi manufar guda ce, ya zama to an musanya saƙo daga wannan harshe zuwa wannan harshe. Amma a wannan ɓangare na farko, wato shi wanda yake yin aikin fassara ɗin yana nan sake, mukan ce fassara mai yanci, nan sake yake. Za ka ga wajen sarrafa harshe, amfani da adon magana, adon harshe, wajen zaɓen kalmomi, karin magana, dukkaninsu ya ga yayi ya sarrafa. Amma wancan ɓangare na kimiyya da fasaha babu wannan, kawai lalura ɗin ko matsalar da ta shafi abin da za a fassara, nan da nan shi za a fassara. Yanzu alal misali, idan ka ɗauki kamar yadda tsirrai da fulawoyi suke cin abinci, photosynthesis ga misali, za ga cewa hanyar cin abincin su ne kawai, ba wani dogon turanci. Su yadda suke, sukan yi amfani da hasken rana da taki da sauran abubuwa ne ci abincin su. Shikenan, bayanin an gamsar. A aikin fassara abu ne mai ban sha'awa, amma yana da buƙatar wato a samu nutsuwa da sha'awa ta yin aikin. Ka gani, wajibi ne mai yin aikin fassara ya zamanto kowane lokaci ya tuntuɓi ɗan uwansa. Idan muna darasi da ɗalibai a nan, mukan ba da misali da abin da ke faruwa a BBC ga misali, inda kuke da allo, in wani ya zo ya rubuta kalma kawai ya tafiyarsa ya batta. In wani ya zo ga yadda ya fahimci ma'anar wannan, ya rubuta ya tafi. Kafin sati, lokacin da za ku yi mitin ku tattauna, sai ga cewa an samu ma'anoni sun fito, sai ku zo ku ci ku yi ittifaki, ku cimma matsaya. Mukan tattauna da ɗalibai irin wannan. To amma in munan kafafen mu na yaɗa labarai da yawa babu irin wannan. Yanzu ka tafi ɗakunan da ake aikin fassara a kafafen yaɗa labarai, babu littattafai, babu kamus. Littafin nan gashi na koyon aikin fassara. Yanzu ka ga wani sabo wanda ya fito kwana-kwana nan, Aro da Ƙirƙira a Hausa. Sha'anin fassara abu ne da ya soma tun zamani dauloli daban-daban daban-daban har kawo yanzu. Fassara Alkur'ani da Bible da waƙoƙi da abubuwa na adabi wanda suka shafi waɗansu al'ummu, har lokacin da Turawa suka zo suka ɗaiɗaibi ayyuka da dama daga wajen Larabawa, kaga da Larabawa daga wajen Turawa, kowa ba wata al'umma da za a ce bata fa'idantu da aikin fassara ba.
Farfesa Salisu Ahmad Yakasai, malami a sashen nazarin harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da Fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To madalla, da haka kuma shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Muktar Adamu Bawa da ya shirya shirin, sai Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya.